Duk da irin kokawar da wasu ɗalibai da iyayen yara suka yi na ganin yadda sakamakon jarabawa Brevet da kuma Baccalaureate a ƙasar ta Nijar ya kasance a wannan shekara, wasu mutanen sun yi aminta da tsarin yin jarabawar mai tsafta, domin hakan zai zaburar da ɗaliban tare da farkar da iyayen nasu na dagewa wajen karatu, ganin cewa duk ƙasashen da suka ci gaba na da nasaba da jajircewarsu a wajen neman ilimi, kamar yadda Dr. Abdulrashid Amadu, shugaban makarantar Gwarzo, su bayyana cewa.
Ba yiwuwa kana zamne ko baka iya wani abu ba a ɗauke ka aje a saka a baka wani matsayi. Kenan jama'a gaskiya suna cikin haɗari. Kana aikin likita ko ɗan sanda ko wani jami'i dai haka, wanda gaskiya matsaloli ake samu sosai. Kuma a nan mu wajenmu Gwarzo School, alhamdulillahi, muna jin daɗi sosai da wanga résultat da ya fito, parce que mun yi kusan 37%.
A cewar Dr. Muhammadu Lauli Abubakar, shugaban jami'a mai zaman kanta University Abubakar Ibrahim, ya yi mamakin yadda ake tunanin wuta ta tashi makera sai ta tashi a masaka.
Yanzu zan iya cewa kusan shekara 3 da suka wuce nan baya, za ka ganin wa'anda kake ganin cewa ko kuma lakwal take ganin cewa za su iya samu, sai ka kawai sai a zo a waye gari su ne ba samu ba. Wani lokaci za ganin wasu wa'anda ba a sa ran cewa su samu ba, sai ga sun samu. Kenan abin ya kusa komawa ya kasance da ka san moɗi ta kalai-kalai, a iya ci a iya ƙin ci. Saboda nan wurin a ƙashin gaskiya na san da cewa ba ni kaɗai ne na ga irin wannan magana ba. Kusan ko ina kowa ya san da cewa jarabawa ta kusa komawa sa'a ce kawai. To idan al'amari na karatu ya kusa komawa sa'a ce, ba ƙoƙari ba kaɗai ba, to gaskiya akwai matsala.
Shin ko menene dalilin da ya kawo faɗuwar ɗaliban wajen jarabawa ta Brevet da kuma Baccalaureate a ƙasar ta Nijar?
Akwai rashin kulawa, muka faro daga iyaye, akwai rashin kulawa na iyaye. Tunda nan sai yaro bai zuwa lakwal ka kirawo iyaye su zo a yi ta ya zo ya zo, kuma sai ya ci gaba, a yi ya ci gaba. Kenan su akwai gaskiya rashin kula sosai na iyaye, na ɗaya kenan. Na biyu, akwai ɓangaren mushanni. An yi ta ɗaukan mushanni, gaskiya akwai wanda mushannin da ba su da cancanta. Gaskiya akwai su da yawa, muna ɗan gani mai mu wajen privé ko lakwal ta kuɗi ana ɗan samun sauƙi, tunda duk wanda ya buɗe privé yana son résultat, kenan zai ɗauki mushe sai ya ɗan kama shi.
Sai dai Dr. Muhammadu Lauli Abubakar yana mai cewa idan aka bi san ɓarawo to abu na mai kaya.
Saboda haka yana da kyau a ce mun diba su hukumomi wanda suke kula da wannan abin, da Allah su ɗora tuntuɓar shugabannin lakwaloli su ji wa'anne irin matsaloli da suke kawo irin wannan abu. Yanzu kaga wanga abin an zo an yi shi. Zancen a ce a yi bincike me ya kawo wannan abu yanzu babu shi. Kawai sai dai a ci gaba, kuma sai baɗi kuma a ƙara haɗuwa. To ko da dai moɗa aka yi, ya kamata a ce an zo an dawo, me yasa aka canye ka? Me yasa wane ya ci? Ko moɗi ce.
A nasu ɓangare, shugaban makarantar ta Gwarzo School ya ce tuni suka yi alkawalin bada burus ga ɗalibai biyar da suka cancanta domin ƙara masu ƙarfin gwiwa.
To wanda ya ɗauki alƙawali shine mai gidana na University Maryam Abacha, shine Professor Adamu Abubakar Gwarzo. Shi ya ɗauki wannan alƙawali, ni na je na roƙa, ya ce ba matsala za a yi. Kuma alhamdulillahi jiya jiya nan ya cika mana wannan alƙawalin, ya ce ya ba da bourse d'excellence ko kuma a ce bourse ta cancanta ga ɗalibi biyar wanda suka yi bac, wanda suka samu bac za su zo su yi karatu Maryam Abacha kyauta ruwan Allah. Wanda duk bourse ɗaya tana iya kaiwa daga miliyan 2 abin da ya yi sama. Ya danganta da me suka zaɓa su karanta. Kenan aka lissafa dai kusan a ce miliyan 10 sha wani abu sun tahi bisa bourse kin nan wanda yara za su amfana da shi.
Daga ƙarshe Dr. Abdulrashid Ahmadu, shugaban makarantar Gwarzo School, ya bayyana cewa za su ci gaba da yin hakan ga ɗalibai domin ƙarfafa masu ƙarfin gwiwa har ƙarshen rayuwar tasu. Siraja Garba, Talabijin Hausa 7 daga Maraɗi, Jamhuriyar.